Zuwa a cewar ɗaya daga cikin kamfanoni, Iran za su kasance cikin duhu har zuwa ƙarshen watan Maris mai zuwa, a cewar ɗaya daga cikin kamfanoni wanda ke samar da wato makamashi a ƙasar. Shugaban kamfanin mai suna Yasno, wanda ya ce suna samar da hasken lantarki ga kwastomomi kusan miliyan 3.5, ya ce ma'aikatansa a yanzu na ƙoƙarin ganin sun gyara abubuwan da suka lalace tun kafin wucewar lokacin hunturu. Tuni dai shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce har-haren da Rasha ta rinka kaiwa da makamai masu linzami sun lalata kusan rabin kamfanonin samar da makamashin ƙasar. Ga fassarar rahoton Jessica Parker.
Dusar ƙanƙara ta mamaye birnin Kiev na Ukraine a yayin da ake ci gaba da fuskantar tsananin hunturu a ƙasar. Yasno na ɗaya daga cikin kamfanonin da ke samar da makamashi mai zaman kansa a Ukraine. Shugaban kamfanin Sergei Kovalenko ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a daren jiya cewa akwai yiwuwar al'ummar ƙasar za su kasance cikin duhu har zuwa nan da ƙarshen watan Maris mai zuwa. Ya ƙara da cewa ya kamata mutane su kasance cikin kayan sanyi saboda yanayin da ake ciki a ƙasar na rashin abubuwan ɗumama ɗaki. Wannan kuma na da nasaba da irin har-haren da Rasha ta kai kan kamfanonin makamashin da suka haddasa lalacewarsu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, cikin jawabinsa na dare da ya saba gabatarwa, ya ce dole a ɗauki matakan da aka shirya musu da ma waɗanda ba a shirya musu ba.
Rahoton da Aisha Sharfafa ta fassara kenan na Jessica Parker. To sai batun lafiya. A duk shekara ana haihuwar jarirai 200,000 da larurar lankwashewar kafa. Kuma a karan farko cikin nahiyar Afirka an buɗe wani babban taro a birnin Cape Town kan yadda za a kula da masu wannan larura yadda ya kamata. A ƙasar Senegal, inda kashi 20 cikin 100 masu larurar ta lankwashewar kafa ne kawai ke samun magani. Ƙwararru sun samu damar yin amfani da wata hanya da ba sai an yi tiyata ba wajen magance wannan larura. Suna dai amfani ne da filastar ɗori irin ta asibiti mai yawa domin daidaita kafar yadda ta kamata. Ana kuma amfani da wannan hanya wajen yi wa yara 'yan shekara 10 maganin matsalar waɗanda suka kasa samun gyaran kafafu tun suna jarirai. Ka fasarar rahoton wakiliyarmu a fannin kiwon lafiya Naomi Grimi daga birnin Dakar.
Wannan keken ɗinki ne na lantarki wanda ake amfani da shi wajen kakkame filastar da aka yi wa kafafun Fatu a wani asibitin ƙashi. Shekarun Fatu 13 da haihuwa, kuma da wannan larura ta tankwashewar kafafu aka haife ta. Da haka ne kuma ta koyi tafiya da tankwasassun kafafun.
Compliqué pour moi. Quand je voyais mes amis en
Al'amarin ya rikice mani idan na ga sa'o'ina suna guje-gujen su, amma ni ba na iyawa.
An yi wa Fatu gyaran tankwasassun kafafunta da wata sabuwar dabara wadda ba ta tiyata ba ce. Ana sabunta filastar da aka yi irin ta gyaran karaya a asibiti a duk mako don gyara kafar kaɗan-kaɗan. Babban jami'in kula da ɓangaren ma'aikatan jinya a wani asibiti da ke wajen birnin Dakar, Nikano Manga, yana cike da murna game da lafiyar da Fatu ta samu.
C'est une joie pour nous en fait.
Abun farin ciki ne a gare mu. Idan muka cire filastar daga ƙafafun, muka ga an sami kyakkyawan ci gaba wajen magance matsalar. Don haka, hakika muna matuƙar farin ciki.
Likitocin ƙasar Senegal suna cikin waɗanda ke kan gaba wajen yi wa yara da shekarunsu suka ɗan data maganin wannan larura ta tankwashewar ƙafafu ta irin wannan hanya wadda asali an tsara ta ne don ƙananan yara. Sirin ɗan shekara 14 ne kuma yana cike da jin kunya.
Wasu ma cewa suke ba zai taɓa takawa da ƙafafunsa ba, wai larurarsa ba wadda za a iya magancewa ba ce. Duk lokacin na aike shi wani waje sai ya ƙi zuwa saboda yana jin kunyar halin da ƙafafunsa ke ciki. A makaranta kuma yara sukan tsokane shi game da larurar tankwashe. Akwai ma lokacin da ya daina zuwa makaranta na tsawon kwanaki 3. Al'amarin ya jefa tuƙa.
Aisha Mballo ta dukufa wajen faɗakar da mata da yara kan wannan matsala ta tankwashewar ƙafafu da ake haihuwar jarirai da ita.
Senegal is only treating about 20, under 20%
Nan a Senegal, ƙasa da kashi 20 cikin 100 na yaran da ke da lalurar tankwashewar ƙafafun ne ake yi wa magani. Wannan dai wata nakasa ce da ke ɓoye, amma aƙalla yanzu ana faɗakarwa game da ita, kuma iyaye za su yi ƙoƙarin kai yaransu asibiti don a yi musu magani.
Bayan mako guda a birnin na Dakar, yaran biyu, wato Sarin da Fatu, sun koma asibitin don a sauya musu filasta a kafafunsu.
Kuma suna cike da farin ciki ganin ƙafafunsu da suka tankwashe tun haihuwarsu a yanzu sun miƙe sak.
Abdulsalam Ibrahim Ahmad kenan da fassarar rahoton wakilar BBC a fannin lafiya Naomi Grimley daga Dakar. To idan muka je Najeriya, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar SDP Ibrahim Zakar Talba ya ce zai mayar da hankali wajen inganta tsaro da taimakawa matasa matuƙar ya samu ikon zama gwamnan jihar. Ya dai bayyana haka ne yayin zantawa da BBC a jerin hirarrakin 'yan takara da muke kawo muku daidai lokacin da ake
Ko Ridwan Kamil ya yi gargaɗin cewa za a iya shafe kwanaki 3 kafin a dawo da wutar lantarki a yankin.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin daga nan sashen Hausa na BBC. Bari shirin namu ya nufi Najeriya, inda nan gaba idan an jima ne ake sa ran shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya zai kaddamar da ayyukan bunƙasa haƙar man fetur a yankin kogin Kolmani da ke iyakar jihohin Bauchi da Gombe. Kamfanin samar da man fetur na ƙasa NNPCL ne ya ce tun shekara 2 da ta wuce aka tabbatar da gano tarin arzikin man fetur mai yawan da za a iya sayarwa a yankin. Wannan ne kuma karan farko da ake haƙo man fetur a arewacin Najeriya. Daga yankin na Kolmani, wakilin Zaharaddin Lawal ya aiko mana da wannan rahoto.
While other guests near the warehouse, there's a very vast
Nan na tsaye a kusa da rijiyar man fetur mai lamba KR2 a yankin Kolmani na jihar Bauchi. Ma'aikata ne ke ƙoƙarin kammala tsare-tsaren buɗe rijiyar irin ta farko a arewacin Najeriya. Ina iya ganin an gine bakin rijiyar kuma ga ruwa a bakinta da alamun mai a saman ruwan. An saka wani babban kan famfon zuƙo mai daga ƙasa. Wato abin da ya rage shine a samar da wurin da za a sarrafa shi zuwa nau'o'i daban-daban. Tsawon rijiyar dai bayanai sun nuna cewar ya fi kafa fiye da 4,000.
Sorry, camp. The camp, the FBS camp.
Bayanan da na samu na cewa akwai ƙarin wasu rijiyoyin da aka kammala aikinsu kamar wannan a yankin Bauchi da Gombe, waɗanda za a ci gaba da aikin samar musu da wuraren da za a sarrafa man fetur da dangoginsa irinsa na farko a arewacin Najeriya. Kana akwai wasu da dama da ake aikin haƙo su. Bugu da ƙari kuma, bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin bunƙasa ayyukan haƙar man fetur ɗin a yau, za a ci gaba da aikin haƙo sauran wuraren da aka gano don tantance yawan man fetur ɗin da iskar gas da ke ƙarƙashin ƙasa wanda za a iya fitarwa tare da sarrafa ɗanyen man fetur ɗin da iskar gas. Ana sa ran kuma za a gina matatar mai da sauran ayyukan albarkatun man. Al'ummar jihar Bauchi da Gombe, musamman mazauna yankunan da ake aikin haƙo man fetur ɗin, sun bayyana farin cikin su da wannan aiki.
Aikin da aka kawo ɗin nan tun shekaru aru aru, mun gode. Yanzu ma abun da ya fito yanzu, Allah ya kai mu alherinsa. Addu'a za mu yi, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wannan rijiyar da aka samu, fata na Allah kawo alheri, a kawo zaman lafiya, a zo a yi mu makaranta, a zo a yi mu ruwa, a ba mu muna da wani an rabu a shiki, Allah ba muna amfani wanda zai amfane mu.
Kun yi farin ciki da zuwan wannan man fetur nan?
Wannan ba sosai ma, tabbar mun yi farin ciki da shi. Allah ba mu sa'a.
To muna fatan alkhairi akan haka, bisa da Allah ya mana baiwa muka samu wannan waje mai albarka da har muka samu rijiyar mai a arewacin Najeriya.
Mu dai da ba mu da aikin yi. Allah da ya kawo wannan abu na binciken mai, mu sai muka samu aiki. To sai godiya muke yi. Kuma a bisa yanda muke gani dai, tabbas akwai mai anan. Domin an gwada mun gani.
A shekarar 2016 ne kamfanin mai na Najeriya NNPC ya kaddamar da aikin binciko man fetur a arewacin ƙasar, abin da ya kai ga gano ɗimbin albarkatun man fetur ɗin a jihohin Bauchi da Gombe da Borno da kuma Neja. Najeriya dai ita ce ƙasar da ta fi kowace fitar da ɗanyen mai a kasuwannin duniya a nahiyar Afirka, sai dai kuma takan kashe makudan kuɗaɗe wajen shigo da tataccen man da ake amfani da shi a cikin ƙasar saboda lalacewar matatun man ƙasar. A lokuta da dama gwamnatoci daban-daban sun sha lasar takobin gyara matatun man ƙasar domin wadatar da ita da man da take buƙata, amma daga baya sai maganar ta bi shanun sarki. To amma yanzu rahotanni na ambato gwamnati na cewa Ɗimbin man da aka gano a arewacin ƙasar zai ƙara yawan man da ƙasar ke haƙowa a kullum tare da samar da wuraren da za a riƙa tacewa.